ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin garin na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 16 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 5 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Surat Ali Imran, wanda wannan shine darasinmu na 60 a cikin tafsirin wannan sura, kuma za mu tashi daga kan aya ta 84 insha Allah. Kafin mu shiga karatu, saboda dogon lokaci da muka ɗauka ba yi wannan tafsiri ba, zuwan Ramadan da kuma bayan wucewar Ramadan, sai wannan lokaci Allah subhanahu wataala ya sake ba mu dama domin ci gaba da wannan tafsiri. Akwai rashe-rashe da aka yi, wasu 'yan uwa da muke tare da su da kuma waɗanda aka yi wa rasuwa, wasu na kusa da su suka rasu. Da haka za mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. A cikin waɗanda suke tare da mu a wannan majalisi, Allah ya musu cikawa, akwai Alhaji Labaran Mai Gishiri, wanda ya rasu sati 2 da suka gabata. Hakanan akwai Alhaji Musa Fari, wanda ya rasu ranar Talata da ta gabata. Shi wani Alhaji Musa, na san da yawa daga cikin waɗanda suka keto gwagwarmaya ta sunna sun san wane ne shi, kuma sun san irin gudunmuwar da ya bayar kuma yake kan bayarwa har lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa. Yana matsayin ma'aji na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sannan kuma shine shugabanta na Fage Local Government. Tun tasowar mu mun tsince su a cikin wannan gwagwarmaya, kuma ba su taɓa sanyi ba a cikin tafiyar. Kullum ana tare da su, kullum suna cikin harkar addini da karantar da harkar karatu da kuma wa'azi da ainihin taimaka ma da'awa. Allah ya karɓi ransa a cikin kwanakin nan, ko ce ranar Talata da ta wuce. Da haka su sa shi cikin addu'an mu, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya karɓi kyawawan ayyukansa. Akwai dattijo da muke tare da shi nan koyaushe, mai ƙoƙarin halartar karatu da kuma halartar sallar jam'i a wannan masallaci, da wahala ta wuce shi, Alhaji Rufa'i Mahmud, da siriki ne na babban malaminmu, ubanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana auren ‘yarsa. To shi ma mako 2 da suka gabata Allah ya masa rasuwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah subhanahu wataala ya yalwata makwancinsa. A cikin mutanen da muke tare da su Allah ya musu cikawa, akwai Injiniya Abdulkarim, da shi ma ya rasu a watan da ya gabata. Hakanan akwai Malam Nura Sabon Titi, da shi ma yana daga cikin ma'abota halartar wannan wuri. Hakanan akwai Alhaji Musa Mai Gatari, da shi ma Allah subhanahu wata'ala ya yi masa rasuwa, cikin dattawa waɗanda suke masu ƙoƙari wajen sauraron karatu da bibiyarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da gafara, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta, ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, abinda suka bari a baya Allah subhanahu wataala ya kula musu da su. Akwai kuma waɗanda aka yi musu rasuwa cikin ƴan uwa da ake tare da su. Akwai mahaifiyar Injiniya Abdullahi da kuma matar ɗan uwa Malam Usamatu Ado, wadda ta rasu mako 3 da suka gabata. Hakanan akwai mahaifiyar Alhaji Halilu Getso, wanda yau muka yi jana'izarta. Ita ma Allah subhanahu wataala ya mata rasuwa daren Juma'an nan. Allah subhanahu wataala ya ji kansu. Haka nan akwai mahaifin Alhaji Bashir Kabir Bagwanje, ɗaya daga cikin 'yan Hisba, Shi ma Allah subhanahu wataala ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Allah subhanahu wataala ya ji kansu da gafara. Duk waɗannan mu sa su a cikin addu'o'inmu gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya yafe musu. Allah ya musu rahama, ya sa sun huta. Allah ya kyautata makwancinsu. Allah ya karɓi baƙuncinsu. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, kurakuransu Ubangiji ya yafe musu. Abubuwan da suka bari a baya kuma Allah ya kula musu da su, ya alkinta musu su. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qul, ka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaqa da Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, wal asbat da jikoki, wato jikokin Yaqub, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka bawa Musa da Isa, wanda biyuna min rabbihim, da abin da aka bawa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin su. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi. Idan ba a manta da karatun da ya gabata ba, ayoyin baya Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa ya yi alkawari da annabawa. Idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da mu ayoyin da suka gabata cewa yayi alkawari da annabawa, yayi alkawari tsakaninsu da annabawa cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya aiko da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai gaskata abin da yake tare da su, to lalle tabbas za su yi imani da shi kuma za su tsaya su taimaka masa. Allah ya alkawari da su, suka ce sun ɗauki wannan alkawarin, ta yadda da a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamanin kowane annabi daga cikin annabawa da suka gabata, to da dole ne ya zo ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaskata abin da ya zo da shi, ya tsaya cikin mataimakan annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taya shi gwagwarmaya wajen tabbatar da addinin Allah. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi haka don ya nuna mana cewa addininsa guda ɗaya ne tak, kuma duka annabawan da suka gabata tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara aiko da manzansa a bayan ƙasa, ko tun daga kan annabi Adam da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi a wannan doron ƙasa, har zuwa kan manzo na ƙarshe shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, duk gaba ɗayansu suna bin addini ɗaya ne. Babu wani wanda cikinsu ya zo da addinin da ba na sallama wa Ubangiji ba, shine al-Islam. Dukkaninsu suna masu imani ne da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, masu imani ne da bauta masa shi kaɗai, kuma masu imani ne da cewa shi ne wanda yake yanka hukunci, yake tsara yadda za a bi, za a yi bauta. Saboda haka duk akan wannan suke. To da Allah ya gaya mana cewa ya yi alkawari da annabawa cewa lallai za su bi annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun ɗauki wannan alkawarin, akan haka suka rayu, kuma akan haka suka koma ga Allah subhanahu wataala da su da mabiyansu gaba ɗaya. To sai a nan kuma Ubangiji yake gaya mana cewa to shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ma bai zo da wani abin da ya saba wa nasu ba. Tun a can ma daman Allah ya ce musaddiqul lima ma'ahu, mai gaskata abin da yake tare da su. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma akan wannan Wato tafarki guda ɗaya yake, tafarki ne guda ɗaya wanda ya taso tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Adam a bayan ƙasa, wanda a kansa ne wannan tafarki duka annabawa suka tafi, kuma a kansa ne manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo ya ɗora da shi da al'ummarsa duka abinda suke kai ne. Saboda haka wannan wata sarƙa ce guda ɗaya wacce ba ta datse ba tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Adam, kuma akan ta annabawa duka suke. Shine anan Ubangiji yake gaya mana cewa da ya ce mana mai gaskata abin da yake tare da su ne, to ga abin da yake tabbatar da cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai saba wa abin da sauran annabawa suka zo da shi ba ta ɓangaren wato tauhidi da kaɗaita Allah da bauta masa shi kaɗai. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah. Yayin da wasu suka kauce wa hanyar annabawa suka nemi wani addini ba musulunci ba, afa ghayra dinillahi yabghun, da Allah ce yanzu wani addinin Allah suke nema, suna neman su bi wani addini ne ba na Allah ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wanda zai bi wani addini ba musulunci ba, shi da al'ummarsa ga addinin da suke bi. Qul, ka ce, amanna billahi, mu mun yi imani da Allah. Wannan magana ce da Allah subhanahu wataala ya fuskantar da ita zuwa ga annabinsa, ka ce, amma ba shi kaɗai ba, shi da al'ummarsa duka. Al'ummarsa su ma sun shiga cikin wannan abin da shi shine mai bayyanawa, sannan kuma su za su bi. Shi yasa a gaba aka ce amanna, wato bai ce qul amanta ba ko amantu, ya ce qul amanna, saboda al'ummarsa gaba ɗaya sun shiga cikin wannan umarni. Allah subhanahu wataala ya ce ka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah. Kamar yadda a cikin suratul Baqara Allah subhanahu wataala ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Kaga a can qulu, wanda yake nuna cewa umarnin ba na annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, har da al'ummarsa. Sai aka ce qulu, ku ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana. Kusan irin wannan yadda wannan ayat ta zo, haka ta zo a cikin suratul Baqara, dan bambancin bai fi guri biyu ba, wajen qul can kuma qulu, sai kuma ma utiyan nabi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim. A can an maimaita kalmar wa ma utiya, anan kuma wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim. Amma duka abinda ayoyin biyu suka kunsa abu guda ɗaya ne, wanda yake nuna maka cewa umarnin ba na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai bane, har da al'ummarsa gaba ɗaya. Haka Allah subhanahu wataala ya wajabta musu su yi imani da Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi qul, ka ce. Alƙawlu shine abinda mutum zai furta da bakinsa, abinda mutum zai yi furci da shi, wanda yake nuna maka cewa shi imani bai taƙaita kawai a cikin zuciya ba tare da furcin baka ba. Ba za ka san mutum ya yi imani ba sai ta hanyar furci da zai yi, sannan da aikin da zai biyo baya. Shi yasa Allah subhanahu wataala anan ya umarce shi da ya faɗa da babban murya, qul, ka ce, kowa ya ji. Saboda haka ayi shi imani ya ƙunshi wato furici na baki da ƙudurewa ta zuciya da kuma ayyuka na gaɓoɓi. Wannan abubuwa uku su suka haɗu suka zama imani: furici na baka da kuma ƙudircewa na zuci, da shine kalmar amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun ƙudirce a zuciyarmu cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne. Sannan kuma ayyuka waɗanda su ne suke fassara abin da yake cikin zukata. Da furici da aiki shi yake fassara abin da yake zuciya. Zance a cikin zuciya ba a sanin me yake faruwa, ba a san mutum me yake faɗa, amma yayin da ya furta kuma aka ga ya aikata, to nan ne ake sanin menene a zuciyarsa. To shine anan Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul, ka ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah. Aka fara gabatar da imani da Allah, sannan sauran suka biyo baya. Amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim, har zuwa ƙarshen ayar. Imani da Allah shi aka fara ambata domin shi ne jigo, shi ne jigo, a kansa duk sauran abubuwan suka ginu. Imani da abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi, da abin da aka saukarwa Annabi Ibrahim, da abin da aka saukarwa Ismail da Ishaq da Yaqub da al-asbaq da sauran annabawa duka. Duka waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce ku ce mun yi imani da su, sun ginu ne akan imani da Allah. Saboda shi imani da Allah shine jigo.
Yayin da mutum ya yi imani da Allah, shine ya yarda da kaɗaitakarsa na farko, ya yarda da samuwarsa cewa akwai Allah, kuma ya yarda da kaɗaitakarsa ta wajen bauta masa, ya yarda da kaɗaitakarsa a sifofinsa da ayyukansa da sunayensa. Saboda haka kuma ya yarda da kaɗaitakarsa wajen shine mai cewa ga yadda za a yi bauta, shine mai saukar da wahayi ya ce ga yadda nake so ɗan adam ya bauta mun. Duk ya yarda da wannan. Kaga duk wani abin da zai zo zai biyo bayan imani ne da Allah. Idan imani da Allah bai samu ba, to babu kuma maganar a ce kai imani da manzannin Allah, tunda baka yadda ma akwai Allah din ba, ko baka yadda cewa Allah yana aiko da annabawa ko kaza ko kaza, baka yadda ba, baka yadda da saƙon da ya aiko ba, to kaga babu maganar imani. Saboda haka imani da Allah shine farko. Shine za a faɗi imani, akan fara da imani da Allah, an tu'mina billah, saboda duk abin da zai biyo baya akan wannan imani da Allah din ake gina shi. To shine a nan aka fara faɗarsa domin shine abin gabatarwa akan komai. Sannan wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wato mun yi imani da abin da aka saukar mana na wahayi. Menene aka saukar ma wannan al'umma? Shine Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Alqur'ani da sunna su ne abubuwan da aka saukar wa wannan al'umma, su ne wahayi guda biyu. Sunna ita ma saukakkiya ce daga Allah subhanahu wataala, ita ma wahayi ce. Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bih, ce da abin da ya saukar muku min alkitabi, na littafi shine Alqur'ani, wal hikmati, da kuma hikima. Mecece hikima? Ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa Allah ya saukar maka da littafi, ya kuma saukar maka da hikima. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Saboda haka hikima ɗin nan ba wani abu ne, shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka duka magabata suka fassara wannan hikima, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sanar da al'ummarsa na bayanin Alqur'ani da abin da ya kunsa. Saboda haka Alqur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin su wahayi ne. Annabi yana cewa ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani Alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa. Misliya a nan shine kwatankwacin sunna, kwatankwacin Alqur'ani ne wajen kafa hujja, wajen wato gano abin da yake na shari'a. Ana hujja da sunna kamar da ake hujja da Alqur'ani. Alqur'ani ana tabbatar da shari'a da shi, haka nan ana tabbatar da shari'a da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine wajahin misliya, wato kwatankwaci da aka ce kwatankwacinsa wajen kafa hujja, kwatankwacinsa wajen tabbatar da shari'a. To saboda ku ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wato na Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda zai raba Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka wannan bai yi cikakken imani da Alqur'ani ba. Tunda Alqur'ani shi ya nuna cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tare suke. Idan ka ce ka yi imani da Alqur'ani ba ka yi imani da sunna ba, to imanin da kai da Alqur'ani bai cika ba. Wato imanin ka bai cika ba, tunda baka yi imani da wani abin da Alqur'ani ya tabbatar da cewa saukakke ne daga Allah ba, shine sunna. A nan malamai suna cewa za mu ga a nan suratu Ali Imran Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar ala. Kalmar ala tana nuna isti'la, abin da zai zo ta sama. Sabanin a suratul Baqara Allah ya amfani da ila. Ila kuma tana nuna intiha, tana nuna ƙarshen abu inda zai je. Al-isti'la ko da yaushe yana kasancewa min jihatin wahida. Duk abin da aka ce sama to sama sama jiha ɗaya ce. Amma ila abin da zai zo maka, ya zo gare ka, zai iya zuwa maka ta damanka, ta hagunka, ta gabanka, ta bayanka, zai iya zuwa ta ko'ina. Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar ila a cikin suratul Baqara, anan kuma ya yi amfani da kalmar ala, can ilaina nan alaina. To anan malamai kamar Zamakhshari a cikin tafsirinsa yake cewa in aka kula wahayi wato ƙwarewa wajen sarrafa harshe, ce tafannunan ne fil fasaha, ƙwarewa wajen sarrafa harshe. Saboda kan an ce maka ala, an faɗa maka daga inda wahayin ya taho, shine ya zo daga sama. Sannan kuma ka ce maka ila, an gaya maka inda wahayin ya tuƙe, ya tuƙe zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan zuwa ga al'ummarsa. Wannan shine abinda shi Az-Zamakhshari ya faɗa.
Wasu daga cikin malamai sun ce akwai har ila yau wani abin duba Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya tike zuwa gare su. Saboda haka sai aka ce wa ma unzila ilaina, saboda qulu aka ce. Amma nan da yake an buɗe umarnin da fuskantar da magana zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama shi kadai, qul, to sai aka amfani da alaina saboda wahayin shi yake sauka a kansa shi kadai. Ka ce to wannan shi kansa abin lura ne idan an so a ƙara ƙarere cewa wajen fito da bambanci tsakanin wancan da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa Ibrahim, annabi Ibrahim sallallahu fillah ba. Ubangiji wata'ala ya dan yi mana ishara zuwa ga wani abin da ya kunsa baya ga tauhidi. An san cewa duka saƙon annabawa da suka zo da shi ga al'ummominsu ya ƙunshi tauhidi, ya ƙunshi kaɗaita Allah. Wannan wani abu ne wanda kowa da kowa ya san da wannan. To kuma akwai wasu abubuwa da suka shafi wa'azi da jan hankali da shari'a da sauran abubuwa waɗanda wannan kuma sai dai wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsinkayar da mu ta hanyar wahayinsa Alkur'ani gare shi, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala inda yake nuna mana ya ba wa Annabi Ibrahim as-suhuf, ya ba su wasu littattafai, bal a ciki Ubangiji ya dan fito da wani abu kamar ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi as-suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Allah ce bal a'a ba haka ba ne, tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kawai kuna fifita rayuwar duniya ne, wal akhiratu khairun wa abqa, alhalin lahira ita ce tafi alkhairi kuma tafi wanzuwa. Sai ya ce inna hadha, lalle wannan, wasu malamai suka ce hadha yana komawa zuwa ga wannan bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wannan bayanin da Allah ya ambata la fi suhuf al-ula, yana cikin littattafan farko, takaddun farko, suhuf Ibrahim wa Musa, takaddun Annabi Ibrahim da na Annabi Musa. Haka nan kamar inda Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Najm, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a, har zuwa ayoyin gaba. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ko ba a ba shi labarin abin da yake cikin takardun Annabi Musa ba, wato littattafan Annabi Musa da kuma Annabi Ibrahim alladhi waffa, wanda ya cika alkawarin da ya wa Allah. Menene a cikin littattafan waɗannan annabawa Musa da Ibrahim alayhis salam? Shine Allah taziru waziratun wizra ukhra, wani rai ba zai ɗauki nauyin laifin wani rai ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a, kuma dan adam ba shi da sakamakon wani abu sai aikin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma za a ga aikin sa da zai yi, summa yuzahu jazaa al-awfa, sannan kuma a cika masa cikakken sakamakon sa, har zuwa ayoyin da suke gaba. To wannan yana nuna mana cewa daga cikin abin da littattafan Annabi Musa da Annabi Ibrahim suka kunsa akwai wannan batun cewa wani rai baya ɗaukan nauyin laifin wani rai, kuma wani ba zai ci moriyar aikin da ba shi yayi ba, ba zai ci moriyar sakamakon aikin da ba shi yayi ba. Wa laysa lil insan illa ma sa'a, aikin ka shi zaka sa ido, shi zaka sa rai zaka more shi, amma ba aikin wani ba. Saboda haka za a ga aikinka kuma za a yi maka sakamako a kansa. To wannan batun da sauran batuttuka da suka zo a cikin ayoyin gaba suna nan a cikin suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya dan ba mu wani dan flash haka game da abin da waɗannan littattafai suka kunsa. Saboda haka abin da yake wajibi akan musulmi shine yayi imani da cewa Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim alayhi salam littattafai, kuma abin da suka kunsa duka gaskiya ne, ko da ko bai san abin ba daki-daki a yanzu, amma ya yarda da su. Shine imani da littafin Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, da wanda aka saukar wa ƴaƴansa biyu Isma'il da Ishaq, da kuma ɗan ɗansa Ishaq shine Yaqub, wato jikansa Yaqub. Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi Isma'il littafi, ya saukarwa da Annabi Ishaq littafi, ya saukarwa da Yaqub wanda ɗa ne ga Ishaq, jika ga Annabi Ibrahim alayhi salam, shi ma ya saukar masa da littafi.
To waɗannan littattafan da abin da suka ƙunsa duka gaskiya ne daga Allah, kuma mu musulmi mun yi imani da wannan. An gabatar da Annabi Ismail a jerin sunayen da aka ambata a nan saboda mai saboda shi ne babba, shi aka fara haifa, kuma sannan shi ne ya fi falala. Annabi Ismail shi ne babba a haihuwa, sannan kuma shi ne yayan Annabi Ishaq, sannan bayan haka shi ya fi falala. Me yasa ya fi falala? Domin mafi ɗaukakar annabawa, mafi ɗaukakar manzanni, mafi ɗaukakar halittu duka ya biyo ta tsatson sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka darajarsa ta ɗara darajar Annabi Ishaq, wanda shi ma annabin Allah ne, shi ma mai matsayi ne mai daraja, amma darajarsa bata kai ta Annabi Ismail alaihi salam. Saboda haka gabatar da shi a nan saboda waɗannan dalilai guda biyu, shine babba a shekaru kuma shine babba a daraja. Shi Annabi Ismail alaihi Ishaq shi ma annabin Allah ne, yana da darajarsa. Daga cikin darajar da Allah ya masa, yawancin annabawa sun fito daga zurriyarsa ne. Yawancin annabawa sun fito daga zurriyarsa, zurriyar Annabi Ishaq. Saboda annabawan Banu Isra'il, Yaqub shine wa? Shine Isra'il. To haka waɗanda duk waɗanda zurriyar Yaqub su ne ake kira Banu Isra'il. To sannan kuma da yawa daga cikin annabawa sun fito daga cikin wannan zurriya ta Annabi Yaqub. Shine Annabi Musa yake tuna musu wannan falalar da Allah ya musu. Qala Musa liqaumi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin.
يا قوم.
Allah subhanahu wata'ala ya sanya annabawa da yawa a cikin su. Sauraka su Banu Isra'ila, kamar yadda Annabi ya ce, kanat tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun ba'atha Allahu nabiyyan wa khalafahu nabiyyun. Duk sanda wani annabi ya rasu, sai wani annabi mai gurbin sa. Sauraka annabawa su suka riƙa jagorancin su. Wal asbaq, da abin da aka saukar wa jikoki, a nan ana nufin jikokin Ishaq, su ne ‘ya'yan, afwan, ana nufin jikokin Annabi Ishaq alaihi, su ne ‘ya'yan Yaqub. Asalin kalmar asibt a lugar Larabci yana nufin ɗan ‘ya, ɗan da ya fito ta ɓangaren ‘ya, ba ɗan da aka samu ta ɓangaren ɗa ba. Shi yasa Hassan da Hussein ake ce musu sibta annabi sallallahu alaihi wasallam, jikokinsa ne amma ta ɓangaren ‘yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Amma a nan abin da ake nufi da al-asbab su ne jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam, ‘ya'yan ɗan ɗansa, ‘ya'yan ɗan ɗansa shine Yaqub ibn Ishaq alaihi assalam, su ne su 12, su 12 wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Lokacin da Yusuf ya ce wa babansa, Yusuf, Annabi Yusuf ya ce wa babansa Yaqub, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, na ga taurari 11.
Inna lillahi. Amin. Jamilu, Jamilu, sa post, sa post kuma waye a kusa da mijin. Oh, shikenan ma a shi Nura yana.
Ne ba ce ko injin ne?
A inji ne.
Daga fara sai fara mana lalata. A lodi kai ya samu fol ne, in lodi ne ai ba zai tsaya ba, ba za a kai yanzu ba.
Zai ta alaman ma. Zai ta alama zai mutu kuma zai.
Oh, haka ya ta yi?
A inda lodi.
Yawa, shi ne ce ai ba zai ta tafiya ba, tuntuni zai mutu. Akwai matsalar.
Kaga irin fankokin ke. Kagan su na bangon.
Oh, da bango wanda aka ce mu ba mu buƙata ga wannan Bai kyauta mana ba.
'Yan rainin wayo ba. Ana gaya wa dai ƙaninsa.
To inda saman da su ma sana da sama. Kawai dai ya gaishe kalkal kawai.
Shi ya gaya wa sha'awa kawai.
Eh, ba sai an musu wani abu ko. To yanzu ya alkawarin zai yi?
Ya ce zai gaya masa. Wanda ya sake wasu.
Ya tuntuɓa su za ka yi.
A zan su yadda suke.
Al-asbat, muna magana akan al-asbat wanda su ne jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam, ‘ya'yan ɗansa Yaƙub, wanda su ne guda 12. Allah subhanahu wataala yake ba mu labari kissar Annabi Yusuf alayhi salam lokacin da ya ce wa babansa Yaqub, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, na ga taurari 11 da aka fassara su da ‘'ya'yan uwansa. Kaga su 11, shi na 12. Saboda su 12 dukkaninsu kenan annabawa ne. Annabi Yusuf dai Allah ya gaya mana wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat.
Wa ma zaltu.
Saboda haka Annabi Yusuf alayhi salam manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala. To wannan idan mun ce al-asbab anan ana nufin su waɗannan 12 tare da Annabi Yusuf alayhi salam, zai nuna mana cewa dukkaninsu kenan annabawa ne. Shi yasa aka ce wal asbab, da abinda aka saukarwa jikoki. Allah subhanahu wataala ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbat. Kaga Allah subhanahu wataala yayi musu wahayi. Duk wanda Allah ya yi ma wahayi ta hanyar aiko masa da mala'ika ya zo masa da wani sako, wanda ya zama annabin Allah. Bisa wannan za mu ce dukkaninsu kenan annabawan Allah ne, su 12 duka. Wasu kuma daga cikin malamai sun ce al-asbab anan ana nufin annabawan da suka biyo suka taho cikin waɗannan gidaddaji 12, gidaddaji 12 da Allah subhanahu wata'ala ya maida waɗannan ‘ya'ya na Annabi Yaqub alaihi salam sun zama gida-gida, sun zama ƙabila-ƙabila. Wa qatta'nahum 12 asbatan umama. Allah ce ya rarraba su ƙabilu 12. To annabawan da suka taho daga cikin kowane gida su ne asbat. Sai ya zanto kenan akwai takadiri a cikin ayar, akwai abin da aka shafe, sai zama wal asbat ay anbiya il asbat, da annabawan jikokin nan 12. To su ma waɗannan duk wajibi ne mu yi imani da littafan da Allah ya ba su, ko da kuwa ba mu taɓa ganin ko ɗaya daga cikin waɗannan littafai ba, ba mu samu labarin abin da ya ƙunsa ba, ko amma tun da Allah ya ce ya ba su, to mun imani da waɗannan littattafan, don Allah ne ya ba mu labarin cewa akwai su. Sannan wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Musa da Isa. Musa da Isa suna daga cikin annabawan Banu Isra'il. Saboda haka in an ce al-asbab ana nufin annabawan da suka shigo suka taho ta waɗannan abin da jikoki 12, kaga Annabi Musa da Isa sun shiga, suna ciki. To me yasa aka ware su da ambato? An ware su da ambato saboda darajarsu, saboda girman darajarsu. Sun ɗara sauran domin su suna cikin ulul azmi na rusul, suna cikin manya-manyan manzanni guda biyar. Saboda haka aka ware su kuma aka ambace su daban. Idan kuma an ce al-asbab ana nufin su ƴaƴan Annabi Yaqub din, jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam, kaga kenan waɗannan su kuma ambatan su ambato ne mai cin gashin kansa. Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi Musa at-Taura, ya bawa Annabi Isa alayhi salam Injila, da mun yi maganganun su a baya. Littafin at-Taura shine littafin da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa, wanda shine annabawa suke yin hukunci da shi. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war-rabbaniyuna, har zuwa ƙarshe. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da at-taura wanda duka annabawan Banu Isra'ila suna aiki da ita. Shine wanda ake cewa Old Testament. Duka annabawan Banu Isra'ila suna aiki da wannan. Injila Allah subhanahu wataala da ya ba Annabi Isa bai bashi da niyyar cewa an ɗauke hukuncin attaura bane duka, a'a, an shigo da wasu abubuwa ne sababbi, sannan kuma aka shafe wasu hukunce-hukunce. Shi yasa ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum.
Kamar yadda ya gabata a ayar da ta wuce. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, dan in halatta muku wani sashin abin da aka haramta muku. Kaga kenan akwai wani sashi kuma da zai ci gaba da zama haramun kamar yadda yake a cikin Attaura. Saboda haka shi kansa Annabi Isa alaihi salam yayi hukunci da Attaura. Saboda haka Attaura littafi ne wanda duka annabawan Banu Isra'ila suna aiki da shi har zuwa kan Annabi Isa, wanda shine ƙarshen annabawan Banu Isra'ila. Duk sun yi aiki da Attaura. Linjila shine littafin da Allah ya bawa Annabi Isa alaihi salam, wanda a ciki aka sassauta wasu dokoki masu tsauri da suka zo a cikin Attaura. Annabi Isa alaihi salam ya zo ya kawo wasu dokoki wanda suke Allah subhanahu wataala ya saukar masa da wasu dokoki wanda suka sauke wasu nauye-nauye da suke kan Banu Isra'ila. To anan idan muka kula cewa tun a farkon ayoyin Allah subhanahu wataala yana amfani da kalmar annuzul ne, anzala anzala, wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima. Amma nan da aka zo aka ce wa ma utiya, sai aka yi amfani da kalmar ita'i, ce wa ma unzila ala Musa wa Isa ba, wa ma unzila ala nabiyina min rabbihim ko wan nabiyina min rabbihim, sai zama an kawo kalmar bayarwa, ita. To wasu malamai suka ce an zo da kalmar ita saboda kalmar ita anan ta ƙunshi abin da ya shafi al-ayatul kauniyya, mu'ujizozi da dama da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa da Annabi Isa alayhi salam. Cikin annabawan Banu Isra'ila duka babu waɗanda suka samu mu'ujizozi kamar yadda wato Annabi Musa da Annabi Isa suka samu. An ba su mu'ujizozi, mun karanta wasu daga cikin mu'ujizozin Annabi Isa alayhi salam tun daga lokacin haihuwarsa, ita kanta haihuwarsa mu'ujiza ce, da maganarsa tun yana cikin zanin goyo ya yi magana yana jariri, da maganganun da ya faɗa, da kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bashi na yadda zai abin nan zai raya matacce, zai warkar da mai da wanda aka haifa makaho ko mai albaras da sauransu, wanda duk sun gabata. Ranar duk mu'ujizozi ne. Annabi Musa alaihi salam shi ma mun ambaci wasu kaɗan daga cikin, ina jin a cikin karatukan Suratul Baqara, mu'ujizozin Annabi Musa alaihi salam da dama sun zo, wanda Allah subhanahu wataala ya bashi tis'a, wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, wato hujjoji mu'jizozi guda tara kuma bayyanannu wanda kowa ya gansu ƙarara a fili. To shi yasa dan a shigo da waɗannan bagantun mu'jizat din shine aka yi amfani da kalmar ita. Kowane annabi Ubangiji subhanahu wataala yana aiko shi yana bashi wata mu'jiza da ta yi daidai da zamanin da aka aiko shi a ciki. Aiko Annabi Musa alaihi salam lokacin da sihiri yake cin kasuwa, lokacin da masu tsafi suke ci da buguzum, ke ta yaudarar mutane suna cutar da su. Sai ya zanto Annabi Musa alaihi salam ya zo da mu'jizar da take karya lawan sihiri, inda suke bayyana cewa sihiri ƙarya ce, dabo ne kawai, ba gaskiya ba ne. Annabi Isa alaihi salam ya zo lokacin da ake tunƙaho da maganin da ilimin magunguna, at-tib. Shi ma sai Allah ya bashi abin da ya fi ƙarfin na kowa. Shi matacce ma yana zuwa a tayar da shi. Kaga duk irin ƙwarewarka a sanin magani ko likitanci ko abin nan, ka isa ka tashi yanzu ga cututtuka nan da ka ji sai a ce wannan cutar ba ta da magani. Ba ma mutuwar ba, ita kanta cutar akwai wasu an wawware su an ce ba su da magani, kuma dole ku haƙura a hakan, a hakan za ku ta zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wata cuta da Allah ya saukar face ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. Amma mu da yake mun yi imani ba ma unzila ala bature, in yace ba magani to ba sai mu ce eh ba magani. Shikenan kuma masu bincike duk sai a ja turus a tsaya. Maimakon a ci gaba da bincike har a gano maganin da Allah subhanahu wataala ya ajiye na wannan cutar. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu cutar da Allah ya saukar face ya saukar da maganinta. Mun yarda da wannan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma anzalallahu da'an illa wa qad anzala lahu dawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. To man jahilahu din yanzu shi yake hukunci akan kowa da kowa ma. To maimakon a tashi a ci gaba da bincike, sai aka tsaya iya nan inda ya tsaya. Yanzu yau da zai fito ya ce za a gano maganin, kuma kowa zai maimaita abin da ya za a gano, za a gano, za a samu maganinsa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Isa alayhi salam mu'jiza wacce take Ta fi ƙarfin abin da mutane suke takama da shi a wannan lokacin. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce ƙul amanna billahi, ya ce wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq har zuwa Annabi Isa. Kun ga aka gabatar da abin da aka saukar mana, wanda shi kuma a jerin sauka shine na ƙarshe, Alƙur'ani shine ya zo da ƙarshe. Amma shi aka fara gabatarwa sannan aka faɗi Annabi Ibrahim da kuma ‘ya'yansa da jikokinsa a zuwa Annabi Musa da Isa. Da inda za a bi abin a tarihance, to za a fara faɗa Ibrahim ne sannan a taho na annabin ya zo daga ƙarshe, shine wa ma unzila alaina. Amma sai aka fara gabatar da shi. Me yasa aka fara gabatar da shi? An gabatar da shi bayan imani da Allah sai shi, saboda dukkan wasu abubuwa da za a ambata na abin da aka saukarwa Annabi Ibrahim, abin da aka saukarwa Annabi Musa da Isa da sauransu, babu wani wanda muke da, babu wani wanda za mu iya kaiwa gare shi sai ta hanyar Alƙur'ani. Yanzu in banda Alƙur'anin ya faɗa, mun san cewa an saukar ba wani asbaq wani abu? Ba mu sani ba. In banda Alƙur'ani ya faɗa, mun san an saukar wa Annabi Isa da Musa wani abu. Alƙur'ani ya faɗa muka gamsu, muka yarda cewa an saukar musu. Saboda haka kaga ashe ta kan shi ne ake kaiwa ga imani da sauran. Saboda haka kaga ambatan shi ya zo a mataki na biyu bayan imani da Allah. Saboda bayan imani da Allah, sauran abubuwan da za ka yi imani da su za ka sani ne ta hanyar Alƙur'ani. Za ka shi ne zai zo a mataki na biyu, ko da kuwa a wajen sauka shi ne ya zo a mataki na ƙarshe. Allah sai gabatar da shi domin wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya faɗi annabawa waɗanda duka ahlul kitabi sun yarda akwai su, kawai dai suna saɓani ne wajen yarda da annabcinsu, amma sun yarda dukansu waɗannan sun zo da sunan annabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul kitabi sun yarda ya zo da sunan annabta, kawai ba su yarda da annabcin nashi bane. Haka nan Annabi Isa, ahlul kitabi sun yarda ya zo da sunan annabta, Yahudawa ne kawai ba su yarda annabi bane. Amma duka waɗannan da ahlul kitab da musulmi dukkan su mun yarda cewa sun zo da annabta, illa iyaka an samu saɓani cikin ahlul kitabi wajen yarda da wasu da kuma ƙin yarda da wasu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikinsu, ba ma nuna bambanci akan ɗaya daga cikinsu. Wato ba ma yin imani da wani sashi daga cikinsu mu kafirce wa sashi. Mu a aƙidar mu ta musulmi mun yi imani da su gaba ɗaya. Saboda me? Saboda dukkansu akan gwadabe guda, akan turba guda suke tafiya. Babu wani wanda ba akan musulunci yake tafiya ba. Mu kuma a gurbin musuluncin nan shine addinin duka annabawa, duka annabawa. Saboda haka ba wani annabin da za mu cire mu ce shi ba mu imani da shi ba. Mun yi imani da duka annabawa. Shi yasa babu wanda zai rabauta da samun tagomashin shafa'a ta annabawa a ranar lahira irin musulmi. Saboda shi ba wani annabin da yake da kes da shi. A ce wani annabi ya ce baka yi imani da ni, babu. Amma Yahudawa sun kin imani da Annabi Isa, sun kin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga suna da matsala babba.
Sosai.
Sannan da Sara sun kin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan suna da matsala wacce take ba kankanuwa ba. To mu la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance ɗaya daga cikin su. San mu da muke yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai sa mu mu ki wani daga cikin su ba. Ce saboda muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan ta sa ko mu faɗi wani shagube ko mai wata mummunar magana akan wani daga cikin annabawan Allah, ba za mu yi ba.
Abadan.
Soyayyar mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fifita shi da muka yi kan annabawa, wannan yana nan, ba abu ne da yake ake da shakka a kansa ba. Amma wannan ba za ta ba mu dama ba mu taɓa wani ko darajar wani daga cikin annabawan Allah. Shi yasa lokacin da aka samu saɓani tsakanin wani Bayahude da wani musulmi akan fifita Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Annabi Yusha, wasu rayu da Annabi Musa alaihi salam.
Aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani Bayahudi can da musulmi suna ta gaddama akan wayafi. Shi Bayahudi yana cewa annabawan Banu Isra'ila, Annabi Musa, Annabi Yushau sun fi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko musulmi na ƙoƙarin ya faɗi cewa nashi shi yafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka gaya masa ce to kada ku fifi, la tukhayyiruni ala akhi Yusha, kar ku tsaya kuna rigima akan fifita ni kan dan uwana Annabi Yusha. Malamai suka ce duk da ya san shine sama, dan ya ce ana sayyidu waladi Adam, shi da kansa ya ce ni ne shugaban 'ya'yan Adam. Duk da wannan matsayi to amma ya tsawatarwa da sahabbansa saboda kada debate da tattaunawa tsakaninsu da Yahudu su kai su cewa ku da annabin kuma yayi kaza, ku annabin kaza ba an same shi, to kaga kuma abin sai ya kai ga suka ko kuma ga rage wa wannan annabi daraja. Saboda haka mu a ka'idar mu ta musulunci la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma nuna bambanci tsakanin wani daga cikinsu. Kaga wannan shagube ne ga Yahuda da Nasara, domin su sun nuna bambanci. Yahudawa sun ce daga Annabi Musa ba su yarda kuma da wani annabi da ya zo bayansa ba, ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasara su kuma sun ce daga Annabi Isa ba su yarda da wani annabin da aka sake aikowa bayansa ba. To kaga su sun kawo bambanci. Wa nahnu lahu muslimun, mu dukan mu masu miƙa wuya ne gare su gaba ɗaya, masu miƙa wuya ne a zahirin mu, masu miƙa wuya ne a baɗinin mu, ciki da waje. Muna bin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yi masa da'a, muna kaskantar da kanmu a gabansa a matsayin mu na bayansa, kuma ba za mu taɓa yadda mu bauta wa Allah da wani addinin da ba musulunci ba. Wannan shine umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, qul amanna billahi, har zuwa ƙarshen aya. Shine umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su faɗa, qulu amanna billahi. To kuma Allah ya ba da shaidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa duk sun yi wannan aiki da wannan umarni, sun yi aiki da wannan umarni. Allah ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah ya ba da shaida akan mu cewa wannan umarni da ya ba mu mun cika shi. Allah shi da kansa ya ba da shaida, ya ce amanar rasulu, manzan yayi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa, min rabbihi, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, haka nan mu'minai su ma sun yi imani, kullun dukkaninsu, kowannensu, amana billahi, yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, yayi imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, yayi imani da littattafansa, wa rusulihi, yayi imani da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, babu nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan cewa wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi wannan imani. Ba za ka taɓa samun wani musulmi ba da zai ware maka wani annabi daga cikin annabawan Allah ya ce shi bai yarda da shi ba. Shi yasa a cikin musulmi ne za ka samu hatta sunayen annabawan Banu Isra'ila ma da ba su zo a cikin Alƙur'ani ba suna sa 'ya'yansu. A ce wannan Yusha, Sha'aya, Armaya, Armaya uku, Armaya da waye, kaga duk Alƙur'ani bai faɗe su ba, amma a cikin littattafai duk sun zuwa cewa sura annabawan Banu Isra'ila ne. To saboda mu an ce duk mai imani da annabawa, sai kaga cewa mun ɗauki wannan sunayen muna sawa. Yanzu zaka samu cewa irin su Sha'aya, Yusha'u, Larabawa saboda rigimar su da Yahudawa ba sa sa waɗannan sunan. In kana musulmi ka je ce ya sunan ka ce Sha'aya ko Yusha'u ko abin da, sai su ta kallon ka, kai ya kuma kai sunan ka haka. Ba wata matsala a ciki. To amma su saboda rigimarsa da Yahudawa sai ya kamar ka ko kana dan goya musu bayani, shi yasa kake sa sunan. To mu la nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu da bambanci, duk annabawa annabawan Allah ne. Wannan shi yake nuna maka cewa su musulmi yadda Allah ya shaidan nan cewa amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana, wannan shaidar da ya bayar haka take. Da ne ban taba ganin wani daga cikin musulmi a ce ga musulmi ne duk rubewarsa da lalacewarsa, a ce gashi nan ya zaɓe wani annabi ya ce yana jin haushinsa ko baya san shi. Ni dai ban taba gani ba. Saboda haka shaidar Ubangiji ta tabbata. Allah ya faɗi sakamakon waɗanda suka yi wannan, ta wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum.
أولئك.
Ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ya faɗi sakamakon mu muminai da muka yi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littafansa da annabawansa duka. Allah ce wallazina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzanninsa, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikinsu ba. Allah ce ula'ika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗannan ba da jimawa ba Allah zai ba su ladaddakin su, wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Lokaci yayi, dole mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.